Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na shida wajen da ƙarar dariyarsa ya sa ta waigowa a hanzarce. Sai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Ta sakar masa murmushi a sanda ya ƙara so gabanta ya tsaya yana dubanta. Shi kam dariya yake yi, bata gane dariyar da yake ba, shi yasa ta tambaye shi cikin zumuɗi ta ce, "Ya Hamza, kaga kwalliya ta nayi kyau ko?" Ya girgiza mata kai alamar bata yi kyau ba, sai ta kwaba fuska za ta yi shagwabar da ta saba ta ce, "Kalla fa ka gani yaya Hamza, Allah ko duk sai na fi su Hansa'u da Maryam kyau, shine zaka ce wai ban yi kyau ba?" Yi murmushi cikin kulawa ya ce, "To ai gaskiya na faɗa miki kanwata, in dai ba so kike na yi ƙarya ba to gaskiya ba ki yi kyau ba. Wannan abin duk ya ɓata miki fuska fa." Ta fara turo baki tana buga kafa wai ita lallai sai ya ce ta yi kyau. Ni dariya ya ce, "Wai so yake na yi ƙarya ne Hidaya?" Ta kamo hannunsa ta riƙe ta daga kanta tana kallon fuskarsa saboda ya kere ta a tsawo sosai. "Iyaye Hamza, ni dai kai ƙarya ka ce na yi kyau." Da sauri ya ce, "Subhanallah. Ƙarya babu kyau Hidaya, kullum an fi son mutum ya kasance akan gaskiyarsa tun yana yaro har zuwa girman sa, kin ji? Duk wani aiki da zaka yi idan babu gaskiya da tsoron Allah a ciki to shirme ne Hidaya. Ki daina ƙoƙarin ganin duk abin da yake so sai kin samu koda ta hanyar ƙarya ne, domin ba zai amfane ki da komai ba daga duniya har lahira. Gaskiya ita ce tushen dukkanin wani aikin alkhairi. Don haka a koda yaushe ki kasance mai faɗin gaskiya da tsayawa akan ta Hidaya. Zaki ci riba duniya da lahira." Duk da tana da ƙarancin shekaru, amma maganganunsa sun shige ta. Tana kallonsa duk jikinta ya sanyi ta yi magana. Ta yaya Hamza, na daina, zan dinga faɗan gaskiya a ko ina ne. Kuma na daina ƙarya, idan na ga wani ma yayi zan ce ya daina, Allah ya hana kuma baya so. Ganin ta fahimce shi sai ya ji daɗi ya saka mata albarka. Sannan ya ce ta je toilet ta wanke fuskarta. Da sauri ta tafi ta wanko kuwa, yana tsaye har ta dawo tana goge fuskar. Ya kalle ta ya ga ta yi masa wani kyawu, shi sai ya gama kamar a kwanakin an daɗa mata wani kyau ne. Da ta saka shi gaba da rigima tilas shi ya shafa mata foda har da kwalli, ya sa mata jambaki kaɗan, sai ga ta ta fito ras. Sai da ya kammala mata sai ta tsiro da tsirfa wai ya tsaya ya ɗaura mata zanenta. Nan da nan ya yi fuska ya ce, "Ki je Umma ta ɗaura miki, babu kyau fa namiji ya dinga ganin jikin mace, Allah ya hana hakan Hidaya." Ta bi shi da kallo tana cewa, "To ai kai yayana ne." Ya amsa mata da yana miƙewa tsaye, "Duk da hakan ai ni ba muharramin ki ba ne." Da sauri ta ce, "Muharrami? Yaya Hamza, menene muharrami kuma?" Yayi gaba yana cewa, "Zan gaya miki ko menene, amma sai kin ƙara girma kin ji." Kafin ma ta yi wata magana har ya fice daga bedroom ɗin. Kafin Hidaya ta gama shirin fatin yar tsana ya fice daga gidan zuwa tasha kai saƙon Umma. Kusan awa 1.5 ya ɗauka kafin ya dawo. Da yake bayan sallar la'asar ya fita, lokacin da ya dawo kusan ƙarfe 6 na magariba ya yi. A ƙofar gida ya ci karo da Hidaya da zugar ƙawayenta kusan guda biyar an gama fati. Tana ganin sa ta kama murna tana nuna wa ƙawayenta shi. Duk suka nufo shi suna masa sannu da zuwa. Ya amsa masa da murmushi akan fuskarsa. Ya wuce gaba suka bi shi a baya har cikin gidan. Umma na zaune tana gyara salak za ta yanka ta gansu sun shigo. Ta yi murmushi a ranta tana cewa, "Hamza mai jama'a kenan." Hidaya da ƙawayenta suka zagaye Umma suna taya ta haɗa salat suna bata tana yankawa. Yayin da Hamza ke zaune daga gefe yana yi wa Umma bayanin aiken da ta yi masa. Sai da ya kammala ta ce masa, "Ni yau sai na ga ka daɗe baka dawo ba, ko dai baka samu mota da wuri ba ne? Insha Allahu dai na kusa siya maka mashin kai ma ka huta haka." Ya murmushi yana sosa kunnensa jin yana ƙaiƙayi. Ya kalli Hidaya ya ce ta ɗauko masa abin sosa kunne a ɗakin Umma. Nasa ya ƙare. Da hanzari ta tashi ta shige ɗaki, shi kuma ya mai da hankalinsa kan Umma yana ba ta amsa da cewa, "Ba rashin mota ba ne Umma, na dai biya kangon nan ne ko zan ci karo da." Fitowar Hidaya ta sa ya shiru. Ta je har gabansa ta miƙa masa abin da ya aike ta, ya karɓa yana goge kunnensa da babu wata dauɗa a jiki saboda yawan tsaftarsa. Tana tsaye a gabansa da alamun da magana a bakinta, ya dube ta yana cewa, "Ya dai Hidaya, akwai wani abu ne?" Ta yi murmushi. Sannan ta zura hannunta cikin hijabinta ta fito da wata farar leda ta miƙa masa. Ya kai hannu ya karɓa yana kallo ya ce, "Menene wannan?" Kanta a ƙasa tana ‘yar dariya ta ce, "Biskit da lemu ne da aka bani na fatin ‘yar tsana. Shi ne na kawo maka nawa ka ci." Sai ya ji ƙaunarta ta kuma ninkuwa a ransa. Hidaya duk abin da ta ci ko baya nan sai ta rage masa.
Wata ran ma ba ta iya cin komai muddin baya nan sai ya dawo. Yanzu ga ƙawayenta nan da suka yi fatin tare, kowa ya cinye nasa kayan fatin. Amma ita ta kasa cin nata, ta ajiye masa saboda ƙauna. Cikin farin ciki babu gwatsalewa ya ce, "To na gode Hidaya na, bari mu ci tare ko sai mu san wa Umma." Ta gyaɗa kai tana dariya yayin da Umma ke ce, "A'a, ni dai na yafe, ku ci abinku." Ya farke ledar biskit ɗin ya zaro guda ɗaya ya yi bismillah ya gutsira. Tana ta kallon sa bakinta kamar gonar auduga dan fara'a. Da gorar da ya gutsira ya kai mata bakinta, ta buɗe bakin ya saka mata, a hankali ta fara taunawa. Tana kaɗa kai alamar daɗi. Sannan ita ma ta ɗauko ta mika masa bakinsa. Ya karɓa ya tauna, shi ma yana kaɗa kai tamkar yadda ta yi. Ta fashe da dariya tana nuna wa ƙawayenta yadda yake yi, su ma suka fara dariya suna kallon sa. Sai lokacin Umma ta yi magana tana cewa ƙawayen Hidaya su tashi su tafi gida, magariba ta kusa. Kowace ta yi sallah sannan su dawo domin a yi karatu. Daman kullum bayan magariba Hamza yana tara yaran makota a tsakar gidan yana koya masa karatu ko tarihin annabawa da sahabbai. Duk suka tashi suka tafi, yayin da Hidaya ta yi gefe ta fara dakan yajin barkono da Umma ta saka ta, wanda za a ci wake da shinkafa da shi. Sai lokacin Umma ke ba wa Hamza amsar maganar da ya fara ɗazun cewar, wato har yanzu baka haƙura da zuwa kangon nan ba ko Hamza? An fa ba wani ikon Allah ba, da wuya ka sake ganin mahaifiyar Hidaya a wajen nan. Kana wahalar da kanka ne kawai. Gara ma ka haƙura, duk lokacin da Allah ya nufa za a ganta to babu makawa sai an ganta. Hankalin sana kan Hidaya da ke dakan barkono yana yan waƙe tana yan waƙe-waƙenta. Ya ɗauke kallonsa ya mayar kan Umma yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan Umma, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ɗazu na ji kina maganar siyan mashin ko? Kamar kin san shekaran jiya nan muka gama magana da Khalil, wai shi da mota zai siya min a satin nan. Na nuna ban amince ba, shine ya fushi da ni har yau ya ki nema na a waya. Idan na kira shi ma baya amsawa." Umma ta zaro idanu da faɗin, "Mota kuma? Wace irin mota ni Maimunatu ana zaune kalau?" Ya sunkuyar da kai ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "Haka dai ya ce Umma, ina ta cewa a'a ya bari zuwa nan gaba, amma ya ƙi ganewa, shine ya fushi da ni." Umma ta sauke numfashi ta kira sunansa. "Hamza." Ya ɗago kansa ya amsa yana dubanta, ta ƙura masa ido ta ce, "Ina fatan dai ba kai kake roƙon Khalil akan yayi maka wani abin ba ko? Saboda ina tsoron yadda yake maka hidima sosai. Abubuwan da yake maka sun yi yawa fa." Hankalinsa ya tashi jin maganar Umma, da sauri ya janyo kujerar da yake kai ya matso dab da ita. Ya kamo hannunta ya riƙe, fuska cike da jimami ya fara magana. "Umma na aikin san halina, kin san tarbiyyar da kika bani ina kanta ban kubce ba. Wallahi ban taɓa roƙon Khalil yayi mini wani abin ba. Sau da yawa ma yana min kyautar abu na ki karɓa. Haka kuma yana sawa yayi fushi da ni. Kullum yana ne ce min wai duk abin da ya mallaka kamar nawa ne, amma ban taɓa yardar wa zuciyata hakan ba. Dan Allah Umma, kar zuciyarki ta zargi ɗanta da roƙo." Sai Umma ta ji tausayin Hamza, hakan yasa ta yi murmushi ta shafa kansa ta ce, "Ba zargin ka nake ba, na faɗa ne dan ka kiyaye Hamza. Ba na son ka zama mai kwaɗayin abin hannun mutane, hakan na jawo zubewar ƙimar mutane. Khalil kuma ka bar ni da shi, duk lokacin da ya sako ya kira ka a waya ka bani shi za mu yi magana. Ya kamata ya dinga sassauta abubuwan kuɗin da yake kashe maka sun yi yawa. Kuma na san cewar duk da ba sanin mahaifinsa yake ba, saboda yadda mahaifinsa ya tsani talakawa baya son ɗansa na alaƙa da su. Ka duba yadda dole sai da ya raba Khalil da ƙasar nan duk don ya raba abotar ku Hamza. Na tabbatar idan ya san Khalil yana yi maka hidima to da matsala. Gare ya dinga sassautawa ya yi wa mahaifinsa biyayya, ko ba haka ba?" Yi ajiyar zuciya yana kallon Umma ya ce, "Haka ne Umma, ni kaina abin da kullum nake nuna masa kenan, amma ya ƙi ganewa sai ya dinga ce min wai ni jininsa ne, dadinsa bai isa ya raba mu ba. Umma wallahi ba tun ina yi wa Khalil nasiha akan kyautata wa iyaye da jin maganar su, da tuni ya fanɗare wa dadinsa, kuma dan ya isa a daɗin nasa yana matuƙar son sa ne ma." Bai karasa magana ba suka ji Hidaya ta kwallara ihu da ƙarfi sakamakon yajin da ya shigar mata ido tana da kan barkono. A rikice suka miƙe suka yi kanta. Tana niyyar faɗuwa ƙasa Hamza ya taro ta ta faɗo jikinsa. Ganin yadda take yi azaba ya ishe ta sai ya kuma rikicewa ya kankame ta. Umma sai salati take yi, da sauri ta nufi kicin dan lalubo gishirin da za ta lasa mata a baki ko idan ta zai buɗe. Shi kam Hamza har ya fara kwallar tausayin Hidaya, ganin yadda take tsalle a jikinsa idanuwa a manne. Sai da Umma ta fito da gishiri ta lasa mata a baki sannan ta fara mammotsa idanuwan tana son buɗewa. Da ta buɗe sai ta rufe ta ƙara fasa kuka. Hamza ya sake ruɗewa yana cewa Umma, "Umma, ko mu tafi asibiti ne, kar yarinyar nan ta makance ba."
Dariya ya ba wa Umma, amma ta kanne ta ce, "Wani irin asibiti kuma Hamza? Dan kawai yaji ya shiga idanuwanta sai a tafi asibiti? Yanzu zai ware, bari ka gani." Ya shiru yana ta kallon fuskar Hidaya har ya yi ja, ya kira sunanta a hankali. "Hidaya, buɗe idon ki kin ji?" Cikin muryar shagwaba ta ce, "Ido na zai cire ne yaya Hamza idan na buɗe?" Ya girgiza kai tamkar tana ganin sa ya ce, "Ba zai cire ba, ki bismillah ki buɗe a hankali, zan sake bushe miki ma." A hankali ta fara buɗewa tana rufewa har suka buɗe tas. Abin tausayi duk sun yi jajawur, sun yi ƙananu. Ya sake jin tausayinta ya tsirga masa. Bakinsa ya sa ya bushe mata idanuwan yana ta jera mata sannu saboda tausayi. Umma kam sai lokacin ta yi dariya tana duban Hidaya ta ce, "Raguwa kawai, idan ɗan yaji ya shigar miki ido kike wannan kwakwa zotan. Ke fa mace ce Hidaya, in zaki koyi juriya da dauriya ma ki koya. Nan gaba ma har girki zaki, zafin tururi ma kaɗai ya ishe ki. Gashi in kika girma zaki yi aure har ki haihu, dole ki zama jaruma yarinya." Hidaya dai ta shiru har lokacin bata gama dawowa daidai ba. Sai Hamza ne ya maida wa Umma amsa da cewar, "Umma, barko na ne fa ya shige mata ido, ai dole ta yi kuka, ai ta yi jarumta ma. Dan idan ni ne somewa ma zan yi Umma. Amma kuwa da an ji jiki, yaji ya shiga ido an suma," Umma ta faɗa tana dariya. Haka ta yi ta jan Hidaya da wasa, Hamza na tare mata. Hidaya kam saboda haushin yajin ko abincin cewa ta yi ba za ta ci ba. Hamza ya biye mata, shi ma ya ƙi ci. Da daddaren ya fita ya siyo musu fura da nama suka ci. Umma tana kallon su ta fita sabgar su, ta haɗa abincin nasu ta aika da shi makwabta saboda kar ya kwana ya lalace. Bayan sati ɗaya duk wani shirye-shiryen kai Hidaya makaranta ya kammala. Tana ta murna da tsalle za a saka ta makaranta. Har da Islamiyya Hamza ya nemar mata. Babu ɓata lokaci ta soma zuwa cikin nasara da sa'a. Har zuwa wannan lokacin kuma cikin ikon Allah ciwon Hidaya bai taɓa tashi ba. Dan su har manta suke yi wai tana da larurar sikila ma. Hidaya ta murje ta daɗa wani tsirtaccen kyau da girma kamar ba 'yar shekara 9 ba. Sai dai ba ta da ƙiba sai tsawo da murjewar jiki. Tana jin daɗin karatunta sosai inda aka kai ta firamare 5 saboda ƙoƙarinta. Haka nan kullum a gida Hamza yana mata bitar karatu sosai tana kuma ganewa. Shaƙuwarsu kuwa sai abin da ya gaba. Hamza na son Hidaya, Hidaya na son yaya Hamza. Komai tare suke yi, su yi wanke-wanke tare, su yi shara tare. Aiken Umma tare suke zuwa har wanki wata ran idan Hamza na yi zagewa take ta taya shi, tunda bai fiye kai wanki ba. Rana yake warewa ya fitar da kayansa da na Umma da na Hidaya duk ya wanke. Kowa a unguwar mamakin shakuwar Hamza da Hidaya ake. Duk kuma wanda zai tambayi Umma akan Hidaya takan sanar da shi cewar diyar kanwarta ce da ke Kano, shine aka kawo ta nan Kaduna ta zauna tare da su. Ƴan uwan Umma kuma da ke Kano da suka ga Hidaya sai Umma ta ce masa ai Hidayan diyar kanin marigayi mahaifin Hamza ce. Ta ɗauko ta ne saboda tana son ɗiya mace kusa da ita. Har suka dinga yi mata tsiya da cewa to in dai haka ne ta yi aure mana, za ta iya haihuwar yara da yawa ma ba mace ɗaya ba. Ita kan Umma tsoron aure take yi tunda mijinta ya rasu tana da ƙarancin shekaru, har yau bata yi wani auren ba. Haka nan Kaduna ta riƙe ta, ta kasa komawa asalin garinta wato Kano. Tana ji a ranta ko bata yi aure ba za ta iya kare kanta. Zamanta da ɗanta ƙwaya ɗaya jal mai albarka ya fiye mata 'ya'ya dubu marasa albarka. Da yake Hidaya ta kasance mai sakin fuska da fara'a kamar Hamza, sai yayi farin jini ko kowa yana son ta ake yi. Kulawar da Hamza yake bata kuwa bata da misali, komai ya samu Hidaya, duk abin da ya gani ya burge shi zai siya mata. Sai ya koma hidimar Hidaya kawai, ya daina yi wa kansa duk wata hidima sai dai ya yi wa Umma da Hidaya. Abu da yake matuƙar damun Hamza shine rashin jin Khalil a waya. Tun yana neman sa ba a ɗagawa, har idan ya kira sai a ce a kashe take. Duk ya zama tamkar mara lafiya, bashi da walwala. Hatta Hidaya ta fuskanci hakan saboda baya sakewa sai hira da wasa da karatu kamar da. Shi yasa ita ma ta shiga cikin damuwa ta daina walwala sosai. Umma tana lura da su sai dai bata ce masa kanzil ba. Tana jira su bayyana mata damuwar da ke ransu da kansu ne, musamman Hamza da ta lura har wata rama ya ɗanyi. Yana zaune a falon Umma misalin ƙarfe 8:20 na ranar Alhamis, ya zubga tagumi ya fada cikin tunani. Babu abin da yake son ji sai muryar Khalil. Wani irin fushi Khalil ya ɗauka da shi haka ne? Ko ya yi fushi da shi baya iya kwana biyu bai neme shi sun shirya ba. Amma yanzu kusan sati 3 ko 4 ko muryar juna ba su ji ba. Anya kuwa lafiya? Ya tabbatar idan da lafiya Khalil ba zai iya kaiwa wannan lokacin bai neme shi ba, duk kuwa da laifin da yake ganin yayi masa. Hidaya ta daga labulen ɗakin ta yi sallama da filet a hannunta wanda ke cike tab da abinci. Shinkafa da miya da salat har da nama. Ta zo ta dire a gabansa ta bi shi da kallo tana cewa, "Yaya Hamza, ga abincin, mu sauko mu ci."
Ya girgiza kai yana gyara zama ya ce, "Ki ci kawai ƙanwata, ni ba na jin yunwa, ba zan iya ci ba." Ta yi shiru tana duban sa, ganin ya share ta ya ɗaga kansa sama ko dubanta bai sake yi ba. Ganin haka ita ma sai ta ji abincin ya fice mata a rai. Daman kuma ranar duk ba ta jin daɗin jikinta. Umma ce ta shigo falon sai ta tarar da su kowa ya ja gefe ya zuba tagumi. Ga abincinta an yi gefe da shi alamar ba za a ci ba. Ta kama haɓa tana salati sannan ta dube su ta ce, "Wai ku kwana biyun nan lafiyar ku kuwa, me yake faruwa ne da kuke cikin damuwa haka? Na zuba muku ido ne daman na ga ina gudun ruwanku, to dai na ga tabbas abin naku azimin ne. Haka kawai kun ɗauki damuwa kun sanya wa kanku, idan ɗaya na cikin damuwa sai ɗayan ma ya shiga damuwa. Haka ake rayuwar duniya kenan. Kai Hamza, buɗe baki ka yi min bayanin rashin walwalarka. Gashi nan har ita ma ƙanwar taka ka saka ta cikin rashin walwala." Maganar ta ta katse saboda ganin hawaye a idanuwan Hamza. Ta zaro idanu cikin tashin hankali ta ce, "Kuka fa kake Hamza, wai menene ya faru ne da ba za ka buɗe baki ka gaya min ba?" Hannuwan Hidaya kawai ya ji a fuskarsa tana share masa hawaye, yayin da nasa idanun suka cicciko sosai da hawaye, suka yi wani irin kyalli suna shining. Ya kyautar da kansa daga gare ta ya duba Umma ya ce, "Umma, Khalil." Sai ya shiru ya dukar da kai ƙasa zuciyarsa na harbawa. Umma ta ce, "Mai ya faru da Khalil ɗin?" Yayi ajiyar zuciya cikin rauni ya soma magana. "Umma, tun ranar da na faɗa miki yayi fushi da ni akan siyan mota har yanzu bai ƙara nema na ba. Idan na kira wayarsa ba na samu. Ban san halin da yake ciki ba Umma, zuciyata kullum cike da fargaba da tsoro. Ba na son ɓata masa rai saboda kin san lalurarsa shi ma ba ta son ɓacin rai. Ina son sanin halin da Khalil yake ciki Umma. Da ina da hali zan shirya ne na tafi Ingila domin gano halin da yake ciki. Umma, ki taya ni addu'a Allah ya sa Khalil yana cikin ƙoshin lafiya." Ita kanta Umma sai da ta ji ba daɗi domin ta yi tunanin tuni sun shirya suna waya kuma tabbas dole Hamza ya damu domin bata taba ganin abokan da suka shaƙu da juna kamar Hamza da Khalil ba. Ba ta manta ranar rabuwarsa har su ma Khalil ya yi dan damuwa. Hamza kam ya fi wata 2 kafin ya dawo natsuwarsa normal. Tarihin abotar Hamza da Khalil babba ce wanda abubuwa suka faru a tsakani da ba ta son tunawa da su. Allah ne yake riƙe da amincinsa har yanzu. Amincin da babbar katanga ta so ruwa shi tun suna yara. Amma Allah bai nufa ba, ba kuma wata katanga ba ce illa mahaifin Khalil. Umma ta sauke numfashi ta dawo daga tunanin da zuciyarta ta faɗa. Nan da nan ta shiga bawa Hamza baki tana faɗin, "Ka yi haƙuri, insha Allahu babu wani abin da zai faru da Khalil sai alkhairi. Ka dinga yin addu'a, in Allah ya yarda a kurkusa zaka ji ya neme ka Hamza. Damuwar ba ta da amfani sai ka jawo wa kanka wata larurar. Ka sa Allah a ranka ka dogara da shi zai isar maka kaji." Ya jijjiga kai hawaye na ƙoƙarin zubowa da sauri ya mayar da su dan kar Umma ta gani. Babu wanda ya san adadin yawan damuwar da yake ciki, amma zai dage da addu'a akan duk inda Khalil yake Allah ya tsare shi. Ya juya da nufin kallon Hidaya sai ya ga tana hawaye. Da hanzari ya riko hannunta yana tambayar ta me ya saka ta kuka, sai kuma ya ji hannunta da ɗumi. Langabewa sai a jikinsa ta fara murƙususu tana riƙe ciki wai cikinta da bayanta na ciwo. Hankalin Umma da Hamza ya yi matuƙar tashi ganin yadda Hidaya ke malele kuwa. Can ta fara wani ƙudundunewa tana kukan ciwon kafa. Idan ta ce nan na ciwo sai ta ce can na ciwo. Sai ga Hamza ya rikice da kukan tausayin Hidaya, musamman da ya ji cikin kuka tana ta kiran sunansa tana cewa, "Yaya Hamza ka taimaka min zan mutu, Yaya Hamza cikin baya na kafa na yaya. Wayyo Allah, ka ce musu su daina buga min kafa, su daina buga min ƙarfe a jikina, Yaya Hamza, Yaya Hamza ka cire min ciwon zan mutu." Kafin wani lokaci Hidaya ta fita daga hayyacinta tana shirin suma. Tsananin tashin hankalin da Hamza ke ciki baya misaltuwa. Hatta Umma sai da ta yi hawayen tausayinta. Ganin abin ya ci tura da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabinta. Ta fito ta tarar da Hamza rungume da Hidaya a jikinsa sai faman kuka yake yana faɗin, "Hidaya na don Allah ki tashi, ina ne yake miki ciwo, tashi mu gani, tashi kin ji Hidaya na." Da hanzari Umma ta ce ya ɗauko Hidaya su wuce asibiti. Sungumar ta yi tamkar jaririya daman ga ta shafal. Ya rungume ta suka fice daga gidan a gigice ganin Hidaya na sassan kamewa. Har bakin titi suka fita sannan suka samu mota suna tafa. Umma Hamza gani yake direban baya sauri. Sai lokacin ya ji sha'awar ina ma yana da motarsa shi ma, da duk wannan jinkirin ba za su haɗu da shi ba. Kafin su isa asibitin har Hidaya ta suma ta sankame a jikin Hamza. Shi kam saboda kuka har idanuwansa sun kumbura. Umma ke lallashinsa tana ta zabga addu'a. Da gudu likitocin suka amshi Hidaya da ke sumi aka fara bata taimakon gaggawa domin ta farfado. Hamza da Umma na tsaye cike da tararrabi, kansa ciwo yake tamkar ya tsage. Damuwa ta yi masa yawa.
Ga damuwar Hidaya, ga damuwar Khalil. Sai wajen 10n dare tukun likita ya yi musu bayanin ana buƙatar jini za a saka wa Hidaya saboda jininta ya fara ƙonewa. A lokacin ma likitan faɗa ya dinga yi musu kan an daɗe ba a ba wa Hidaya maganinta na sikila ba. To su gaba ɗaya ma sun manta Hidaya na da wani ciwo na sikila saboda bai taɓa tashi ba sai yau. Umma dai ta rasa bakin magana, balle Hamza da yake cikin tsananin tashin hankali.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.